Karamakallahu, Allah, me za ka iya faɗi game da raɗe-raɗin da muke ji akan cewa ɗanka ya ma wata yarinya ciki? A matsayinka na babban malami kuma limami wannan.
Abin da ban taɓa zato ba ko a mafarki. Abin da ban taɓa a cikin gidana, a cikin gidana, a cikin gidana a ce a samu ɗan da zai yi wa wata ciki. Ashe duk irin abin da nake gaya wa mutane kenan a banza kenan. Irin wutar da nake tsoro kar ta kama a cikin gidan mutane, ita ce ta kama a cikin gidana. A gidana a samu ɗan da zai yi wa wata
Abba, ba haka ba ne. Wallahi kawai sharrin magauta ne. Amma ko kaɗan ba haka ba ne.
Kai mutum da Allah. Dama duk abin da za a ce kai da uwarka sai kuma kina gane to ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki. Wallahi kuma tallahi idan abin da ake zargi akan Alkamis ya tabbata, duk sai na kore ku kun bar gidana. Domin kafin in auri uwarku ni kaɗai nake, don haka in na kore ku ba ku abin da zai same ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah Umma, ku yi haƙuri. Wallahi idan ba ke ba mutuwa zan yi. Don Allah Umma, idan ba ku yafe min ba zan mutu, wallahi mutuwa zan yi. Don Allah Umma, ku yi haƙuri.
What? Za ki mutu? Kin san da mutuwa kika je kika aikata wannan stupidity? Mutu what? You bloody idiot. Kin san da mutuwa kika je kika yi abin da kika aikata? You know you are dying? Wallahi wallahi kika mun amai a nan. Sai na harbe ki, you bloody idiot. In ta kuskura ta yi amai ki kira ni ki gaya mun. Idiot. Fucking liar. Ni za ki wa wannan?
Dan Allah Umma, ku yi haƙuri Umma. Umma, dan Allah ki roƙi Daddy. Umma, zan iya mutuwa. Umma, dan Allah.
Alhamdulillah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, birru aba'ukum tabarrukum abna'ukum. Ku bi iyayenku idan har kuna buƙatar ƴaƴayenku su bi ku. Rashin bin iyaye ba ƙaramar masifa ba ce. Na gaya maka baka ji ba. Wannan abin da ka gani kaɗan ka gani, kuma idan waƙa abin alheri ce, idan ka ya nuna maka. Ban yi maka baki ba, ba baki ne maka ba. Amma inda kake ƙona min raina nake cewa ka yi ka ƙi yi, to ba za ka haifi wanda zai bi ka ba.